Malamin da zai ci gaba da yi mana wa'azi daga harshen Hausa shine Ustaz Bashiru Muhammad Bashir, tare da Alaramma Usmanu Muhammad. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بل قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقي معاذيره.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي الأعلى الذي خلق وأحيا وحكم على خلقه بالموت والفناء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أنزل إليه في كتابه المكنون: إنك ميت وإنهم ميتون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، ‘Yan uwa musulmai da muka haɗu a wannan unguwa mai albarka, wannan garka mai albarka na Bukoki, muna yi muku gaisuwa na musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayanin da za mu yi a wannan unguwa, za mu yi bayani maudu'u akan almaut. Idan muka ce almautu bi ma'ana mutuwa, almautu bi ma'ana mutuwa, domin babu shakka ɗiyan Adam a duk lokacin da an ka zauna a rinka tunawa, babu shakka muna da tafiya, kuma ita wannan tafiya tafiya ce mai nisa, wanda yake babu shakka komin daɗewan da an kai a duniya za a je ga Allah. Allailu mahama tala fala budda min tulu'il fajr, wal umru mahama tala fala budda min dukhulil qabr. Ko yaya rayuwa ta tsawaita, wata rana an shiga ramin kabari. Taka wannan shine wa'azinmu na bankwana da mu da mutanen Yamai gabaki ɗaya. Mu tuna mu masu tafiya ne, kuma mu masu mutuwa ne. Kuma idan an ka ce mutuwa, ɗan adam babu shakka ka gyara, kana ganin yadda wa'yan suke mutuwa ake zuwa ake binnewa, to babu shakka kai ma wata rana za a je a binne ka. Kuma abin da ake buƙata kafin mutuwan ta zo ta tarar da kai, ana neman mutum ka shirya, ka nemi guziri, saboda za ka je ka sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Taka tafiya ana neman guziri ne, wa in ma tafiya na rayuwa, wa in ma tafiya na mutuwa, kowane ɗaya daga cikinsu na bukatan guziri. Wani bawan Allah ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulallah, inni ala safarin fad'ullah li. Ma'aikin Allah, ni ina cikin halin tafiya, imina addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan bawan Allah, zawwadaka Allahu taqwa.
فقال الرجل: زدني يا رسول الله. فقال رسول صلى الله عليه وسلم: وغفر ذنبك. فقال: زدني يا رسول الله. فقال رسول: ويحضرك الله خيرا حيث كنت. Ma'aikin Allah, ni ina cikin halin tafiya, a yi mini addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan bawan Allah: zawwadaka Allahu taqwa, Allah ya sa tsoron Allah ya zamo shine guzurinka. Zawwadaka Allahu taqwa, bi ma'ana Allah ya yi maka guziri na tsoron Allah. Wannan bawan Allah ya sake cewa manzon Allah: zidni ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ƙara min wani addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce ma wannan bawan Allah: wa ghafara zambak, Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta maka. Wannan bawan Allah ya sake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam: zidni ya Rasulullah, ma'aikin Allah, ƙara min. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: wa yahduruka Allahu khairan haisu kunta, Allah ya sa ka dace da alkhairi a duk inda ka kasance. To kaga wannan addu'a ne guda uku. Na farko, Allah ya sa guziri na kirki ya zamo shine abokin tafiyanka. Ta haka idan bawan Allah za ka lahira, abinda ake nema ka nemi guziri. Ala rajul: zidni ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ƙara min. Annabi ya ce Allah ya sa alhairi ya kasance tare da kai a duk inda zaka je. Ta haka a ce lahira kafin aje ana neman guziri ne. Kuma ita wannan mutuwa ita ce abu ɗaya da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara wa bayi, ya aje ma bawansa. Duk inda bawa ka kai ga matsayi, wallahi Allah sai ya kashe ka. Kuma duk inda mutum ka daɗe a duniya, babu shakka za ka koma ga Allah. Taka kuma duk inda mutum ya kai ga tsaurin kai, mutum na da girman kai, babu shakka ƙyale shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya dangana maka mutuwa, ka gama dukkan irin abin da zaka aikata, mutuwa na nan na jiranka. In lokacin ya kai, ranan bawa zaka koma ga Allah. An samu jama'a da dama wayanda suka yi wa Allah tsaurin kai, an musu addu'a ko an musu wa'azi, an fahimtar da su addini, an yi kiransu ga Allah, suka kiya, suka ta yin abin da suka ga dama. Amma ranan da mutuwa ya kai, wa'annan bayan Allah sun je lahira ba tare da sun shirya ba. Daka same su ana wa'azi, ana fahimtar da mutane doka na Allah, sai kaga mutum na girman kai, mutum na nuna cewa shi ya kai inda ya kai. Ranan da mutuwa ta riga ta aiko ko ta zo ma mutum, wallahi sai ka rantse da Allah ba shine jiya ake ma wa'azi yake girman kai ba. Kaga mutuwa kenan. Taka Allah subhanahu wataala ya kira mu a cikin Suratul Qaf akan aya na 35, Allah ya ce: wa kam ahlakna qablahum.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص ولقى السمع وهو شهيد.
Inna fi zalika la zikra, lalle cikin wannan akwai tunatarwa cewa akwai waɗanda suka fi mu ƙarfi, suka fi mu tsanani, kuma suka fi mu arziki, suka fi mu wadata. In an zo wurin zati na jiki ne duk sun fi mu, in an zo wurin wadata ne sun fi mu, amma abu ɗaya Allah ya dangana musu suka je lahira shine mutuwa. Ta haka mu ƴan baya, in ji Allah ya ce: inna fi zalika la zikra liman kana lahu alqalbu aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Wannan tunatarwa ne fa, daga cikin wannan tunatarwa ne fa, amma ga wanda ke da zuciyan sauraron maganar Allah. Wa imma a'a ya jefar da sauraronsa, aw alqa sama'a wa huwa shahid, ko ya jefa kunninsa alhali zuciyarsa na halarce a inda ake mai wa'azi. Bi ma'ana yayi shuru, hankalinsa na natse, zuciyarsa na natse, sa'annan kunninsa na gurin mai wa'azi, sa'annan zuciyarsa kuma ya natsu. Babu shakka irin wa'an gazance tunatarwa ne ga masu tsoron Allah. Annabi Muhammad, Annabi ya ce mana: inna abda mu'min baina muhafatayn, inna abda mu'min baina muhafatayn. Bawa mu'mini duka ya kamata a same ka sakankanin ababa guda biyu waɗanda za su rinka baka tsoro. Bainal ajal qad mada la yadri ma Allahu sani'un fihi, wa ajalin qad baqiya la yadri ma Allahu kadin fihi, falyatazawwadu al-'abdu min nafsihi li nafsi, wa min hayatihi li mauti, wa min dunyahu li akhirah, fa inna ad-dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah, فوالذي نفس محمد بيده لا دار بعد الموت إلا الجنة أو النار. Bawa mu'mini, in ji manzon Allah, ka zauna ka yi tunane, ka bari ababa guda biyu su rinka tsoratar da ka duk inda ka kasance. Na farko, baina ajalin qad mada, rayuwa wanda ya shuɗe, la yadri ma Allahu sani'un bi, Baka san yadda Allah ya yi da su ba. Taka idan ana wa'azi, ana karanta Alkur'ani, ana yi maka bayani dalla-dalla, to babu shakka ka bari hankalinka ya koma a cikin irin waɗannan ababa, rayuwanka da ya wuce tun shekaran jiya, da ba a gane addini ba, da baka gane aƙida ba. Misali, an sha giya, an yi zina, an yi damfara, an ci amana, sai yau gaskiya ta zo ta bayyana a wannan ƙasa, har an ka zo an ka gane sunna, muka zo muna ikirarin sunna, muka zo muna wa'azi na sunna. To kai ɗan sunna wanda da kake cikin duhu na jahilci, sai Allah ya tsamar da kai, ya fahimtar da kai addininka da aƙidanka. Duk da haka nan, bari wannan abin ya rinka baka tsoro. Rayuwan da kai na shekaran jiya, in ka zauna ita tunawa da su, yalla Allah ya anshi tubanka ko Allah bai anshi tubanka ba, wannan wani abu ne da baka sani ba, domin Allah bai aiko Jibril ya gaya maka ya anshi tubanka ba. Wa baina ajalin qad mada qad baqiya la yadri ma Allahu kadin fi. Da rayuwa tun da yau har zuwa ranar da mu ma za mu koma kiyama, yaya Allah zai hukunta al'amarinmu? Malam, baka sani ba yanda Allah zai hukunta al'amarinka. Zaka tabbata cikin musuluncinka ne? Zaka tabbata akan aƙida ne? Zaka tabbata cikin sunna ne har ka je lahira? Wannan wani abu ne da yake gaibi ne da Allah ya ɓoye maka, baka san wannan abin ba. Ta haka idan ka zauna, kai ta tunawa da laifin da kai shekaran jiya, kai ta tunawa kana hawaye. Sa'an nan ka rinka tunawa yaya kuma da ka yi ƙarshe. Abin ba yanzu ba, ba yanzu ake tunanin ba, yaya za a ƙare ƙarshen na dukkan al'amari. Al'amru bil khawatim. Abin lura cikin dukkan al'amarinmu, jama'a, ƙarshen ake nema a samu a yi kyakkyawan ƙarshe, a yi karko mai kyau, ba yanzu ba, domin da ka samu yawancin jama'a da yawa da su da a fara sunna, ana tafiya ana sunna tare da su, da su da ake ƙoƙarin zuwa wurin wa'azi. Rikicin sunna a cikin wannan ƙasa da su an ka yi ta, ko menene da su ake farawa. Amma in tafiya yayi tafiya nisa, sai ka samu jama'a ana komawa baya, ka samu waɗansu ana ridda, waɗansu ana fita cikin musulunci. A ƙarshe sai ka ga mutum ya mutu ba shi cikin ahli sunna gabaki ɗaya. Taka idan mutum ya zauna, abin lura, ka rinka lura da ƙarshenka, ba yanzu ba, ka kuma rinka tunawa da zunubin da ka aikata wanda ya wuce. Yau kana cikin halin tuba, to zauna ka rinka tunawa kana kuka, ya yiwu sai ka zo tashin alkiyama Allah ya kama ka da wannan laifi. Jama'a, Allah gafarce mu. To tunda ko abin haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda haka falyatazawwadu al-abdu min nafsihi li nafsi. Bawa, ka yawaita yin guziri domin kanka, guzirin kanka domin kanka. Taka in ka zauna duniya, yawaita yin aikin alkhairi, ita tara guziri mai yawa, kuma ka nemi guziri mai ɗimbin yawa, saboda nan zuwa lahira hanya akwai nisa, kuma ba kwalta, hanya na da ban tsoro, hanya na da tashin hankali. Ta haka ka nemi guziri mai ɗimbin yawa inda ka je lahira, inda Allah ya ce mana a cikin Alkur'ani can cikin Suratul Bakara, Allah ya ce: "Wa tazawwadu."
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce: "Wa tazawwadu." Jama'a, inda a je lahira guziri za a nema mai yawa, inda a je lahira a nemi guziri mai yawa. Amma fa inna hayra zadin, mafi alhairin guzirin da za a nema a je da ita lahira ta yi mana amfani, jama'a, attaqwa, tsoron Allah. Ba abin da za mu je da ita lahira a yau ta yi mana amfani. Dukkan abin da kuke gani yau mun mallaka, za mu bar su ne, ba za ta yi mana amfani ba. Dukkan irin abin da mutum ka mallaka, gida ne, mota ne, ko menene ɗan adam kake takama da shi a duniya, sutura ne ba irinka cikin sutura, to babu shakka wannan abu ne da kake tara wa duniya. Abin da zai maka amfani shine me? Abin da zai taimake ka a ranar tashin alkiyama. Domin abin da muke gani na duniya, jama'a, ado ne, kawa ne. Allah ya baka su ne domin Allah ya jarabce ka, ya ga cewa da ka gode wa Allah, za ka bi dokoki na Allah ne. Dukiya, ‘ya'ya ne, gida ne, duk ado ne na duniya. Haka Allah ya kira mu a cikin Qur'ani cikin Suratul Qaf: almalu wal banun.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا.
Sa'an nan ga ‘ya'ya da muke haifa, babu shakka in ji Allah ce wa'annan duka zinatul hayatid duniya, kawa ne na rayuwar duniya. In Allah ya baka arziki, kafin wannan dukiya ya zamo ado na duniya, babu shakka sai ka ɗauki dukiyan ka taimaka ma addinin al-Islam.
A gina makaranta, a gina masallaci, a taimaki addinin al'islama, a yi aikin alkhairi. Kaga a nan lokacin dukiyar sai ya zamo maka ado, ko da ka je lahira irin ayyuka da ka aikata na alkhairi sai ya zamo tarihi a bayanka. Sa'annan kuma kana samun ladan wannan abin a cikin ramin kabarinka. Sa'annan ƴaƴa da ake haifa, jama'a, a yi wa ƴaƴa tarbiyya na addinin al'islam. Yau jama'a, kun ga yadda addini ya zamo baƙuwa a cikin duniya. Yau yadda ake fama game da addinin al'islam. Ta haka wa'annan ƴaƴa da Allah subhanahu wa ta'ala ya mallaka mana su, to babu shakka amana ne a tarbiyyantar da su, a fahimtar da su addini, a bari 'ya'ya su gane aqida, yara su tashi kan bautan Allah, a fahimtar da yara menene kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To idan 'ya'yanka suka tashi akan addini na musulunci, suna da tarbiyya na addini al-islama, har ka mutu ka je lahira, to babu shakka a nan 'ya'yan sun zamo maka ado. Kai kana cikin kabari, ɗiyanka suna kan doron ƙasa, suna yi maka addu'a, suna tunawa da kai. To a lokacin in 'ya'yanka sun wuce, sai a rinka cewa tubarkalla, kaga 'ya'ya sun zamo maka ado, zinatul hayatid dunya. Amma in ji Allah ya ce wal baqiyatu salihatu khairu inda rabbika thawaban wa khairu amala. Ayyukan na kirki, in an ce albaqiyatu salihat shine subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, inda Allah ce khairun, wa'annan su ne mafi alkhairi, su ne suke da alkhairi, wa khairu amala, su kuma za a yi guri a samu, ba a tara duniya ba, a yi gurin tara kaya na alkhairi, saboda in an je kiyama a samu dacewa a gaban Allah. Taka annabi ya ce falyatazawwadu al'abdu min nafsihi li nafsi wa min hayatihi li mauti. Wannan rayuwa da Allah ya baka, ka ribanci wani abu a cikin wannan rayuwa naka, kai ƙoƙari ka aikata aikin alhairi, domin ranar da mala'ikan mutuwa ya jiro maka ɗaki, ranar da kai da aiki ya ƙare. Taka tun kana nan da rayuwa, kana cikin ƙuruciyanka, ka yi aikin da za ka samu wannan amfani. Kamar misali yau ranar Asabar, ka yi ƙoƙari ka gane ita wannan Asabar da ta zo baƙuwa ne, kuma tana nan tana shaidan irin aikin da ka aikata. In Allah ya kai zuwa cikin dare wannan Asabar ya ƙare, to babu shakka shi zai maka shaida a gaban Allah ranar tashin alkiyama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan garin Allah ya waye, kamar misalin yau Asabar, da garin Allah ya waye Asabar, ka san abin da wannan rana ya ce maka? Shi wannan Asabar ya ce maka, ya Ibnu Adam, ana khalqun jadidun faqtanim minni. Ya kai dan Adam, ni halitta ne sabuwa, to nemi guziri daga cikina, fa inni la a'udu ila yawm alkiyama. In na riga na wuce ban sake dawowa har ranar tashin alkiyama. Kuma bayan haka nan, wa ala amaluka shahidun, kuma ni zan yi shaida akan aikinka. Ta haka yi ƙoƙari ka nemi guziri, ribance ni, samu alkhairi, ka yawaita aikin alkhairi a cikina, domin idan na riga na wuce baka samu na. In ka ji an ce wani Asabar ya zo, ba wannan Asabar ba ne, shi wannan Asabar ya je, da mu da shi ba mu ƙara haɗuwa sai ranar tashin alkiyama. Ta haka wa min hayatihi li mauti wa min dunyahu li akhirati. Wannan duniya da Allah ya kawo mana, Allah ya shimfiɗe mana duniya, Allah ya ce mu zo duniya mu yi noma, in mun je kiyama can da mu je mu girbe abin da muka shuka. Wannan duniya da Allah ya kawo mu, ba wai mu zo mu zauna kurum mu yi wa Allah wasa ba, ba wai mu zo mu taimaki Allah wani aiki ba, ba wai cewa ko Allah ya kasa yin wani abu ta haka nan ne Allah ya zo ya zubo mu kan doron ƙasa mu taimaka ma Allah. A'a, innama ku zo ku zauna nan duniya, ku ribanci duniya, ku yi aiki cikin duniya, saboda ku ne Allah ya halicci duniya, sa'annan ku kuma Allah ya halicce ku ne saboda lahira. Fa inna dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah. An halicce mu ne duniyan ga saboda mu Allah yayi. Allah ya halicci duniya saboda mu, mu zauna a duniya, an ka shimfiɗe mana ƙasa, an ka girke mana sama, sa'an nan ga dabbobi na ni'ima, mu yi dukkan abin da muka ga dama. Allah ya girke wannan duniya saboda kai, sa'an nan Allah kuma ya yi lahira, ya yi ka saboda lahira. Kai ba mutumin duniya, ba mutumin duniya ba ne, kai mutumin lahira ne. Fa inna dunya khuliqat lakum wa antum khuliqtum lil akhirah. To amma ku gane fa, Annabi Muhammad sai da fa yayi rantsuwa ya ce wallazi nafsu Muhammad biyadi, na rantse da Allah da numfashin Muhammad ke hannunsa, la ba'da dunya darun illa aljannatu aw an-nar. Kaga idan an ka riga an ka bar duniya, in an je lahira gida biyu ne, daga wuta sai aljanna. Ka gani daga nan in an ka je an ka leƙa a cikin wuta, in ba a samo ka ba, babu shakka kana gidan aljanna. In an ka leƙa a aljanna mutum ba nan, to babu shakka mutum na cikin wuta. Ta haka an halicce mu ne saboda lahira.
Allah ya halice ka kai aikin lahira, yana neman ka yi aikin lahira domin saboda lahiran Allah ya halice ka. Saka jama'a, kiyama gida biyu ne, ga wuta ga aljanna, kowa ya zaɓan ma kansa inda ya dace da shi. In kaga aljanna ya dace da kai, ka yi aikin aljanna ka samu aljanna. In wuta ne kaga kake so, to dama ga aikin 'yan wuta ya bazu ko ina, kowanne kai ya dace da kai, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna da wani malami da almajirinsa, wannan almajiri ana ce mai Salihu bin Abdul Quddus. Da ya zauna yayi tunanin mutuwa, yayi tunanin lahira, ya zauna yayi bincike game da abin da zai faru ranar tashin alkiyama, sai ya ɗauki takarda da alkalami sai zana ma malaminsa wasiƙa. A cikin wasiƙan sai ya ce wa malaminsa, bayan yayi muqaddama, yayi bismillahir rahmanir rahim ya ƙare, sai ya ce al-mautu babun wa kullun nasu dahiluhu falaita li ilmiya ba'da daru maddaru. Shikenan wasiƙan kenan sai ya ƙare, sai na da kurin sai ya aika wa malaminsa. A cikin wannan bayani abin da ya ce al-mautu babun, wai malam na dai san an ce mutuwa ƙofa ne, wa kullun nasu dahilu, kuma kowane mai numfashi ɗan adam ne, aljani ne, kai kowane ne, dahilu sai ya shiga. Almajin sai ce amma falaitar ilmiya badal mautu maddaru, kai tona ban sani ba malam, bayan in na mutu gida biyun da ke can kiyama cikin wanne zan shiga ban sani ba. Almautu babun wa kullun nasu dahilu falaitar ilmiya ba'da mautu maddaru, bayan mutuwa wani gida ne zan shiga? Kaga bayan Allah da ma da ya samu wasiƙan sai ya karanta, sai ma almajirinsa bayani. Malam ya ce mai addaru darun na'im in amilta bima yarda al-ilah wa in khalafta fannaru huma mahallani fama lil mar'i ghayrihima fanzur li nafsika ayya daru tahtaru. Kaga jawabin malam, she malam ya ce ma ai yana tambayan malam ne, in na mutu in an je an ka binne ni, in na bulla kiyama wani gida zan bulla? She malam ya ce mai addaru darun na'im amma in amilta bima yarda ila. Kiyama dai akwai gidan ni'ima da Allah zai saka, amma da sharadi fa in kai aikin da Allah ya yarda da shi, in ka zo kiyama sai Allah ya kai ka aljanna. Amma wa in halafta, amma idan ka saba ma aikin da Allah ke so, kai son zuciyanka, sai ma ya ce ma almajirinsa fannaru sai wuta. Kuma ya ce kaga wuta da aljanna mahallani wuri biyu ne, lalil mar'i ghairihima, ba inda mutum da iya sake don ba na uku. Malil mar'i ghairihima, ba inda mutum da ya sake. Ta haka sai ya ce ma almajirinsa fanzur li nafsik ayi daru tahtaru, saboda haka nan duba wa kanka almajirina, cikin biyun wanne zaka zaɓa ma kanka? Fanzur li nafsik ayi daru tahtar, duba cikin gidan wanne zaka zaɓi? Mutanen Bukoki, mu duba cikin gidaje biyun nan da Allah ke mana bayani, wanne ne da mu zaɓan mu kanmu? Wani aiki ne da ka yi ka samu dacewa? Domin kowane irin aiki ɗan adam ke aikatawa akwai gidan da Allah ya aje maka. In ka yi aikin aljanna, Allah zai baka aljanna. In ka yi aikin wuta, Allah zai baka wuta. Ubangijin Allah, Allah shi ba mai zalimcin kowa ba ne. Tashin alkiyama inda Allah ya aje ka ya dace da kai ne. Saka idan muka duba, ashe ba abin da ya kamace mu al-istiqama, mu tsaya kan tsari na musulunci, mu yi aiki da doka na musulunci. In an ka tsaya kan doka na musulunci, an ka bi sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to babu shakka in an ka mutu kan haka, in an zo kiyama da a samu dacewa. Malam, karanta mana suratul Fussilat aya 29. Innal ladina qalu rabbuna Allah.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Annabi Muhammad, wata rana wani bawan Allah ya rasu Madina. Da wannan bawan Allah ya rasu Madina, sai an ka je watan wurin bisa wannan bawan Allah. Ranar da an ka je makabira har da Annabi Muhammad. Da manzon Allah ya shigo makabira, sai ya tarar da jama'a yanzu ake gyaran kabarin wannan bawan Allah, ba a ƙare ba. Annabi alaihi salatu wassalam Sai ya koma gefe, sai ya duka. Sahabai shi suka kewaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya rawaito mana wannan hadisi shine Bara'u ibn Azib. Bara'u na ba mu labari, wai sai manzon Allah ya durkusa, sahabai she muka kewaye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce wuri yayi shiru. Bara'u ya ce ranan tsuntsu zai iya hawa akan kafaɗan kowane ɗaya daga cikin mu, yayi wasa ya tashi, tsuntsun ya tsammani kan itace yake tsaye saboda natsuwa. Bara'u ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki ɗan wani tsinke yana wasa da shi, shi suka ga Annabi ya ɗaga idanunsa sama, ya dubi sama, ya dawo da ita ƙasa, ya sake duban sama, ya dawo da ita ƙasa. Nan sai Annabi ya ce masahabbansa, idan garin Allah ya waye duka ku nemi tsari Allah ya kiyaye ku da azaban kabari. Nan ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin makabira sai manzo Allah ya ɗauko musu tarihin kiyama. Annabi ya ce kun san abin da yasa na ce idan garin Allah ya waye duka musulmi ka nemi tsari Allah ya kiyaye ka da azaban kabari? Ya ce idan bawan Allah ya kusa zuwa lahira, wanda yake mumini mai bin dokoki na Allah, sai zai kai yanzu ga ranarsa ya kai da shi lahira. In dai mutum ne mai bin dokoki na Allah, nan ne Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Waɗanda suka ce ubangijinmu shine Allah, mai kashewa, mai rayarwa, mai azurtawa shine Allah, thumma istaqamu, sa'annan sai an ka daidaita. Bi ma'ana idan musulmi ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, abinda ake nema da kai al-istiqama. Al-istiqam menene al-istiqam? Ka tsaya daidai, kada ka lankwashe. Hanyoyi na bata yana da yawa. Akwai hanyar mashayan giya, akwai hanya na mazinata, akwai hanyar 'yan caca, akwai hanyar 'yan tambola, akwai hanyar 'yan kosu-kosu, akwai hanyar 'yan bori, akwai hanyar 'yan damfara. Amma kai da kace la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abinda ake nema da kai al-istiqama, ka daidaita. Ƙarya, shan giya, zina, gulma, munafinci, hasada, tsince, ɗauko can kai can, wannan duka ba aikin musulmi bane. Abinda ake neman ka al-istiqama, ka tsaya akan tsari na musulunci. Wani bawan Allah ya zo wurin Annabi Muhammad, ya Rasulullah, qul li fil islam qawlan la as'alu ahadan ba'dak. Ma'aikin Allah, nuna min wani kalma a cikin musulunci, manzo Allah, ko da ka je lahira ba zan je in tambaye kowane malami ba, ina son kai min bayani ko da baka nan ni ya ishe ni. Annabi ya ce ma wannan bawan Allah, qul amantu billahi thumma istaqim. Ce na yi imani da Allah sa'an nan ka daidaita. Al-istiqam. To idan an ka samu mutum kan al-istiqama, kana tsaye kan hanyar nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanda manzon Allah ya tsara ma shi ake cewa al-istiqama. Ka tsaya akan haka nan, addini na da wuya a yau. Sunna ya zama garwashin wuta akan hannun ahlus sunna. In ka sake ya faɗi, to in ka riƙe ya ƙone ka, she kai haƙuri ka riƙe yana ƙonin ka har ka mutu akan haka. Annabi ya ce ranan da zaka je lahira, sai Allah ya ce wa mala'ikun rahama, ku je cikin gidan aljanna ku ɗauko likafani na aljanna, ku je ku an ran wannan bawan Allah. Mala'iku sai a je gidan aljanna sai a ɗauko likafani na aljanna, sa'an nan wa'annan mala'iku za su sauko maka. Tatanazzalu alaihimul mala'ika alla tahafu wala tahzanu. Kaji mutum na kwance kan shimfiɗa da shi lahira. Tafiyar lahira ba nan zuwa ko misali zaka Najeriya ko da ka Mali bane, a'a, tafiyar lahira tafiya ne mai ban tsoro jama'a. Kowane tafiya mutum ka je ka dawo, amma tafiyar lahira ba a dawowa. Tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku ne ke sauka kanka fa na rahama, suna maka magana mai daɗi, suna ce da kai Allah tahafu wala tahzanu, Allah tahafu wala tahzanu. Kada ka ji tsoro, kada ka yi bakin ciki, kada ka yi tsoron cewa da ka lahira. A hanyan ka kwance ne, an gyara ma hanya, kada ka ji tsoro. Sa'annan in kana bakin ciki da ka bar su Muhammadu, su Isa, su Bashiru, da ka bar su talakoki ne, in ji Allah ya ce kada ka yi bakin ciki, shi Allah ya ɗauki alkawali ya duba maka iyalanka. Allah tahafu wala tahzanu. Sa'annan a ƙarshe wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Muna maka bushara da aljannan da an kai maka alkawalinsa daga bakin Annabi Muhammad. Malam, mutum na kwance kenan fa, tun Azra'ilu bai zo ba tukunna. Ana lallashinka, mala'iku na yi maka magana mai daɗi, nan ta sai kaga Azra'ilu ya sauko.
Azra'ilu zai zo ya anshi ran wannan bawan Allah mu'mini wanda ya imani da Allah. Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna.
يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
Ya ayyatuha an-nafsul mutma'inna, ya ke rai mai natsuwa, kin yadda da irin tsarin da Allah ya ajiye miki a duniya, kin yadda da hukunce-hukunce na addini, sa'annan kin yadda da sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. She mala'iku su ce miki, irji'i ila rabbiki, yau ki koma wurin Allah, wurin ubangijinki, yau wurin zaki. Radiyatan mardiya, kin yadda da Ubangiji, shi ma ya yadda da ke. Malam jama'a, lokacin in kana kwance da ka je lahira, she ka ji mala'iku na ce ma Allah ya yarda da kai domin ka yarda da Allah. Jama'a, me kake nema cikin duniya? Man ahabba liqa Allah, ahabba Allah liqa'ahu. Wanda ke son zuwa gurin Allah, inji Allah ce yana maraba da zuwanka. Wanda ke son za shi gurin Allah, Allah na maraba da zuwansa. Wanda zai mutu yana hushi, yana bakin ciki, zai bar dukiya, wayyo Allah ya zan yi, inji Allah ce bai ma son zuwanka, kuma dole ka tafi. Saka jama'a mu lura, ya ke rai mai natsuwa, ki koma wurin Ubangiji, ya yarda da ke, kin yarda da shi. Saka inji Allah ya ce, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ku shiga cikin bayina ahlus sunna, ku yi ibada, ku bi dokoki na Allah, ku haramtar da haramun, ku halartar da halal, ku kaskatar da kanku, ku bi umarni na Allah. Ba shakka gobe kiyama in kun zo, sai in hada ku da bayin kirki da zan kai su aljanna, in hada da ku kuma in kai ku gidan aljanna. To idan an kai ma bawan Allah da ke kwance kan shimfiɗa da shi lahira, idan an kai mai wannan magana, misali kamar dai an tambaya, kamar yayi tambaya, kai ku su wane ne kuke min irin wannan bushara da gidan aljanna, kuke min bushara ga irin waɗannan ni'imomi, ku su wane ne? Sai su ce nahanu awliya'ukum.
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم، ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم.
Ku su wane ne kuke min bushara da gidan aljanna? Sai mala'iku su ce nahanu awliya'ukum fi hayatid dunya, mu ne masoyanku da muke tare da ku a rayuwa ta duniya. Wa fil akhirah, ba ma duniyan kurun ba, mu da ku ne za mu kasance a cikin ramin kabarinku. Da mu da ku ne a duk lokacin da za a zo a yi muku komai, mu da ku ne cikin kabari, ba ma duniya kurun ba. Nahnu awliya'ukum fi hayatid dunya wa fil akhirah. Sa'annan mu da ku ne, mu da ku ne har cikin gidan aljanna. Sa'annan in kun shiga aljannan kuma, walakum ma tashtahi anfusukum walakum ma tad'un. Duka abin da ranku ya raya, ba sai kun kira ba, dukkan abin da ranku ya biya wa ranku, muna so abu kaza, ba sai kun ce muna so ba, da kun riga kun raya nan da nan sai a kawo muku shine kurin ku ci. In an kawo muku sai a ce muku nuzulan, wannan liyafa ne min ghafurir rahim, wurin mai gafara kuma mai jin kai shine Allah subhanahu wataala. Ka gani, ashe babu shakka dan adam kai ƙoƙari ka gyara lahiranka kafin ka je lahira. Wallahi ba a gyara lahira in an je lahira fa, nan ake gyarawa, sa'annan a je a tarar da Allah. Ya ibn Adam, al-mautu ka'sun wa kullu nasu sharibu, wal kabru babun wa kullu nasu dahilu. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuhu illa allati kana qabla al-maut yabniha, fa in banaha bi khairi taba maskanahu, wa in banaha bi sharri khaba baniha. Ruwaidaka la tansa al-maqabir wal bala, والتمعة القاس الموت إنك ذائقه. ألا أيها الباقي على الموت بعده، رويدك لا تعجل فإنك لاحقه. Ibn Adam, ya ku ɗiyan Adam, in ji Allah ya ce, almautu kasun wa kullun nasu sharibu. Mutuwa abin sha ne, kowa ya sha. Duk inda ka kai ga mulki ka sha. Almautu kasun wa kullun nasu sharibu, wal kabru babun wa kullun nasu dahilu. Mutuwa abin sha ne an sha, kabari kuma ƙofa ne kuma kowa ya shiga. Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu idan ya zo ya tsaya kan makabira haka, Sayyidina Usman sai ya ta hawaye, yayi kuka yana hawaye, har gemayensa ya jike da ruwan hawaye. Sahabbai su ce, haba ya halifar Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ka zauna tare da Annabi, Annabi ya baka tarihi, komi ka gani. Yanzu saboda kabari ne kurun kake kuka, kabari kurun. Sayyidina Usman ya ce babu shakka, da na zo duniya ni da jama'a ne, cikin jama'a nike, ni da jama'a muke hurɗawa, ni da jama'a muke kasuwanci, ni da jama'a muke komai. Ya ce ni da jama'a ne. Ya ce ranar tashin alkiyama ni da jama'a ne, wai dai za a haɗa mu, ina ganin jama'a, in na shiga aljanna ni da jama'a ne, in ma wuta na shiga ni da jama'a ne. Ya ce amma kabari ni kaɗai zan kwana ciki, babu kowa kusa da ni. Ta haka nan idan na dubi kabari ya kamata in firgice, in ji tsoro. Ta haka wal kabru babun wa kullun nasu dahiluhu. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuhu illa allati kana qabla al maut yabniha. Ba inda ɗan adam da ka zauna ka dace, sai wanda ka gina wa kanka kafin ka mutu. Kafin ka mutu kai da ka gina kabarinka. Ta haka wanda ya gina kabarinsa da alkhairi, fa in banaha bi khairi taba maskanahu. In ka gina kabarinka da alkhairi, wallahi ka ji daɗin kwanciyan kabari. Amma wa in banaha bi sharri khaba baniha. Amma in ka gina kabarinka da sharri, wallahi gininka ya taɓe. Jama'a, ku bari mu gyara kabarinmu kafin mu shiga kabarin. Ku bari mu gyara makwancinmu. A gyara makwanci, ba irin wannan gine-gine ba. Gina kabarinka, gyara, sama kabarinka fitila, sama kabarinka shimfiɗa, ka yi aikin alkhairi, kabari ya zama akwai fitila ciki, ka ji daɗin kwanciya, mala'iku su ce maka kwanta ka yi bacci kamar yadda ango ke baccinsa. Amma sai ka gyara kabarinka daga nan. Yawaita aikin alkhairi, sadar da zumunci, bin dokoki na Allah, haramtar da abin da Allah ya haramta, a tsaya akan tsari na musulunci. To babu shakka wannan kana gyara kabarin kenan, gyaran kabarinka kake yi. In ka zo sai ka kwanta ka yi bacci ka ji daɗi. Amma idan baka gyara kabarinka ba, wai aka je an ka zana maka takarda, iza matal abdu, wai in bawa ya mutu, ma rabbuka rabbi Allah, wa ma nabiyyuka nabiyyi Muhammad, wa ma dinuka al-islamu, wa ma kiblatuka al-Kaaba. Wannan bai fitar da kai cikin kabari sai ka yi aikin Allah. Saka jama'a a gyara kabari. Wa in banaha bi sharri khaba baniha. In ka gina kabarinka da shan giya, kai ne mashayin giya, kai ne yanka tambola, kai ne mazinaci, kai ne gulma, kai ne kake sallah ɗiyanka ba su yi, kana sallah matanka ba ta yi, matanka fita tsirara, ɗiyanka na ta fita tsirara, nan kana gina kabarinka mummunan gini, kuma ka je ka kwanta ciki kai kaɗai. Kana gina kabarinka da cin riba, cin kuɗi da ruwa, wannan duka mutum na rusar da kabarinsa. Wani lokaci wani bawan Allah ya mutu, an ka je binne shi, da an ka zo an ka gina ramin kabari an ka ƙare, za a sa gawa, sai an ka tarar da babban macijiya kwance cikin kabari. Sai an ka ce a rufe, sai an ka rufe kabari. Sai an ka koma wani guri kuma an ka gina kabari, a tone a ƙare, sai ga babban macijin kuma cikin kabari. An ka koma wani guri, an ka sake gina kabari, sai ga babban macijiya a ciki. She wanda zai binne gawa sai ce, ya ke macijiya, ina roƙonki saboda Allah ki fita ki ba mu hanya mu binne gawan mu. Macijiyan kamar ta ji abin da wannan bawan Allah ya faɗi. Sululululu, sai ta fita cikin kabari. Bayan macijiya ta fita, an ka sa gawa kabari, sai yana ce ma jama'a, ku miƙo mini itatuwa in yi maza maza in tattaushe kafin macijiyan ta shigo. Yana magana yana sawa, kan ya kai wurin sawa na ƙarshe, ga macijiyan rataye da wuyan gawa tana cin namansa, tana tsotson jininsa. Sai an ka dora itace haka, an ka ɗauko ganye an ka zuba an ka rufe. Wannan abin sai ya tsoratar da jama'a. Da an ka tashi sai an ka je gidan wannan bawan Allah. Menene aikin ubanku ne? Suka ce ubanmu na sallah, yana azumi, yana zakka, yana haji, yana komai. Shari'a na musulunci ubanmu na yi, amma yana ansan kuɗi da ruwa ne. Yana ansan kuɗi da ruwa. Ta haka nan ka duba, ya gina kabarinsa da mummunan gini, da shi da maciji da su kwana cikin wannan kabari, maciji na cin namansa, yana tsotson jininsa, akan haka da su kasance ila yawmal qiyama, har ranar tashin alkiyama, a tashi tare, a je kuma a shiga wuta tare. Man banaha bi sharri khaba baniha. Wallahi wanda ya gina kabarinsa da sharri, dan uwana, gininka ya taɓe, ka wahala. Wallahi wanda ya bar kabarinsa, ya gina kabarinsa da mummunan al'ada, wallahi mai shi ya taɓe nan duniya har ranar tashin alkiyama. Ka kiyasta Shekara nawa ɗan adam da ka yi duniya? Shekaru nawa ne? Shekara nawa ɗan adam zai yi a duniya? Kaga ba za ka daɗe ba, aƙalla shekara 60 ko shekara 70 shi ne ɗan adam zai yi. To amma ka duba, za ka kwanta cikin ramin kabarinka aƙalla shekara 500 kana kwance guri ɗaya. Allah sa mu cika da imani. Mala ya ce, ألا أيها الباكي على الموت بعد، رويدك لا تعجل، لا تنس المقابر والبلى. Mala ya ce ku kwantar da hankalinku, ku bar gaugawa, ka rinka tunawa da kabari wal bala, da yanda za a ɗauke ka a shimfiɗe ka cikin kabari, in an je an tone a tarar da kai ka ruɓe, ka lalace. Ɗan adam, ɗan adam miskin wanda ke tafiya kan doron ƙasa, ka mutu an je an binne, na baka sati 2 in mai yiwuwa ne a tone gawan. Ɗan adam ya mutu, a je a tone gawan sati 2. Malam, ka dubi ɗan adam wanda ke tafiya, ake ce mai wane tuba, zo ka bi dokokin Allah, yana kiyawa. Cikin sati 2 harshensa ya kumbura, ya cika cikin bakinsa, idanu ya kumbura, lebo ya kai haka, malam tumbin ya kai haka, bai kaiwa ko ina. Ɗan adam sai kaga ya fashe cikin ramin kabari. Ɗan adam ya ruɓe, tsutsotsi sun fara cinye namansa. Sai haka malam ya ce mana, رويدك لا تعجل أو لا تنس المقابر والبلى, kada ka manta da kabari da ruɓewa, kai ruɓaɓɓe ne wata rana. Yadda kake ganin mota ya buge rago ya daɗe akan hanya mushe, babu shakka in an binne mutum an ka tone, haka da iske ɗan adam. In ɗan adam ya bar duniya sati 1, sati 2, in yayu a tone kabari, kaga in ka kamo nama haka, da ka kama nama haka gabaki ɗaya zai fita. Ba da ka kama ne haka, jikin ya zama kamar zabgaggen nama, da an kama haka saboda zafin kabari, in an ja haka shikenan, sai ya saura ƙashi. Ba komai ba ne fa, zafin kabari, kabari na da zafi ne. In an kashe wuta ya kake jin ɗakinka? Balle wannan ɗan rami kankani, nan zaka kwana, ba a juyawa nan, ba ka tashi ka zauna, ba a matsawa, ba a kwanci, kana kwance guri ɗaya, ta haka kuma kana kumbura, mutum ya kumbura har ya cike kabarin, ya cike, ya cike, a ƙarshe ya fashe, shikenan ya ƙare. Ta haka malam ya ce mana ba, kada ka manta da kabari da rubewa, sa'annan kada ka manta zafin mutuwa sai ka ɗanɗana shi, don inda ka kai ga mulki. Zafin mutuwa, babu shakka kowa sai ya ɗanɗana shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ranar da Azra'ilu ya riƙo ran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana ja a hankali, sai da manzon Allah ya ce, "Wallahi, wallahi inna lil mauti la sakaratun." Na rantse da Allah, mutuwa akwai zafi. Ina ga nawa da naka, ni da kai, masu gaddaman wa'azi, masu zagin al'amarin Allah, in an yi maganar Allah, an ishe mu dan Allah, an dame mu, a ƙyale mu. Ka ji dan adam da Allah ya yi maka ni'ima, ya shimfiɗe maka ƙasa, ya gine maka sama rumfa, ya zubo maka da ruwa, ka je kai noma, ka samu shuki, ka yi aure, ka hayyafa, ka samu dukiya, ka gina gida, sai ana kiran ka zo ka gode wa Allah da ya maka wannan ni'ima, sai ka ce an dame ka. Ranan da Allah ya riƙe ka, me zaka gaya wa Allah? ألا أيها الباكي على الموت بعد، رويدك لا تعجل فإنك لاحقه. Ina masu kuka bayan mutuwa? In an yi mutuwa kaga ana kuka, "Wayyo Allah, baba da wa ka bar mu?" Malam ya ce kwantar da hankalinka, inda za su kai ma ka je. Ba kuka ba ne abin, fa innaka lahiquhu. Ba mutuwa ba ne kana kuka ubanku ya mutu. Malam wai ka kwantar da hankalinka, inda uban nan je kai ma ka je, ko yanzu ko an jima ko gobe. To menene na kuka? Inda je kai ma za ka bi shi, ba kuka. Makabira ne, kowa sai ya shiga kabari, duk inda ka kai. Ga cewa kai ba bakin komai kake a duniya ba. Allah ya yi maka ni'ima mai yawa, amma mutum bai ganewa. Don Allah, idan Allah ya kai mu na rai gobe, ka je gidan likita. Idan ka je gidan likita, ka shiga wurin masu jinya, za ka zo ka tarar da mutum ɗan uwanka, ba mutuwa ya yi ba, amma hali na ciwo, sai ka kiyasta rayuwansa da naka rayuwa, babu shakka kai da ka gode ma Allah. Wataƙila a lokacin da yake kwance gidan likita, ba abin da yake buƙata, ya samu loman tuwo ɗaya kurin ya sa wa bakinsa, sai kaga ƴan uwa sun ce, "A'a, yau alhamdulillah, ai ya ci abinci." Amma kai sai a girke maka babban kwano ɗaya, ka sha, ka buge, in ka ƙare hura babban kyanshi, ka ɗora ma cikin, in ka ƙare ruwa rabin kwano ka sha, amma duk da haka na ɗan adam baka gode ma Allah ba. Ka je gidan likita, ka ga masu arziki, yana son da a ce ya ɗauki arzikinsa duk da baki ɗaya ya bayar ya samu lafiya kurum, amma bai yiwuwa. In ka fita gidan asibiti, ka gangara ka je gidan mahaukata, ka je gidan mahaukata ka ga ɗan uwanka mutum yanda Allah ya sake halittansa, kai sai ka kiyasta naka rayuwa, sai ka gode ma Allah. In ka fita wurin, ka je inda ake aje matattu in sun mutu, Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka bari a kai ka mortuary, ka bari a jawo wannan frigo da ake sa gawa, ka ga ɗan uwanka mutum yanda ya sake a cikin frigo. Yanda ka san kifi na haɗuwa, haka ɗan uwanka ya zama kaman kifi yana cikin frigo. Wani gawa in an ɗauko sai an buga da ƙasa. Malam, in kana son ka san mamaki, bari a jawo maka inda ake sa gawan jarirai, ɗan yara ɗan ƙanana, bari a jawo maka sai ka rantse da Allah, mutum ne ka riƙe amma kaman ba mutum ba, ya zama gilason gabaki ɗaya. Ɗan Adam, wannan duka Allah na maka ishara ne, wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Cikin komai yana nunin aya ne, kuma wanda take nuni cewa Allah shi ɗaya ne, ba mai iya yin wannan al'amari sai Allah. Malam, in ka fita wurin nan, ka je gidan makabira, ka je ka tsaya ka dubi yanda an ka shimfiɗa jama'a ratatatata, kamar yanda ake gini, ake shuka doya, haka an ka jera mu. Wa'annan mutane fa sun yi irin rayuwanka a duniya, sun zauna cikin gidaje a duniya, sun yi aure kamar yanda kai aure, amma yau a ƙarshe sun rabu da kan ƙasa suka koma ƙarƙashin ƙasa. Kai wannan ya zama maka abin wa'azi. Idan ka zo makabira, ka yi ma kanka wa'azi. Saka zuwa makabira, musulmi, samu rana ka rinka zuwa makabira kana ziyara. Ka rinka ziyarar makabira, ka yi ma kanka wa'azi, ka dubi makabira. In takaman arziki kake yi, wallahi akwai wanda ya fi ka arziki. Ya mutu ya bar arzikin yana ƙarƙashin ƙasa kwance. In takaman mulki ne, takaman ilimi ne, takaman kyau kike yi, takaman karuwanci ne, takaman shan giya ne, takaman zina ne, takaman yanka caca ne, takaman yanka tombola ne, wallahi in ka je makabiran Yamai, da ka samu wanda ya fi ka yin irin wa'annan, Allah ya gama da shi, yana ƙarƙashin ƙasa, da kan ƙasa yake, amma ya ƙare. Malamin mu Imam Malik ibn Dinar ya ce: "Ataitu al-qubura fanadaituha, aina al-mu'azzam wa muhtaqiru, wa aina mudill bi sultani, wa aina muzakka idha maftahara." Ataitu al-qubur, na je makabira sai na kira su. Na je makabira sai na kiran su. Da na je na kiran su sai na ce: "Aina mudillu bi sultani?" Ina wanda ke duniya yake nuna shi sarki ne? Ina wanda ke duniya yake nuna shi ne shi ne? Wa aina muzakka idha maftahar? Ina mai tafiya yana alfahari kan doron ƙasa? Ina wanda ke tafiya kan doron ƙasa yana ɗaga kansa sama, yana ganin kamar shi ba kamansa? In an yi magana ya ce, "Jama'a, ana damun mu." Alhali Allah ya yi kiran mu a cikin Qur'ani, Suratul Isra, aya 36, "Wala tamshi fil ardi maraha."
ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها.
Wala tamshi fil ardi maraha, ku bar tafiya akan doron ƙasa da nuna faɗin rai. Bar tafiya kana nuna faɗin rai. Mutum na tafiya haka yana taƙama, yana bunƙasa, wallahi sai ka rantse da Allah yana ganin kamar shi ya wuce kowa. Yana tafiya yana tankam, yana taƙama, yana kwalisa, yana rigima, yana kwalisa. Alhali in ji Allah ya ce, "Wala tamshi fil ardi maraha," ku bar tafiya kan doron ƙasa da nuna faɗin rai da alfahari, kuna taƙama, kuna ganin kun fi kowa. In ji Allah ya ce, a gaya maka duk da taƙama da kwalisanka da ɗaga kafaɗanka sama da tafiya kantan, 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 kana ganin kaman kai ne. In ji Allah ya ce, "Innaka lan tahriqa al-arda," ba ka iya burma ƙasan Allah. "Walan tabliga jibala tula," ba ka kai dutse tsawo. Jama'a, waɗanda duk al'amari Allah bai son haka. Allah bai son ya ga bawan Allah mai alfahari. La, ana son a samu bawa mutawadi. Haka nan malam ya ce, "Aina muzakka idza maftahar?" Ina mai alfahari gidan duniya da irin abin da Allah ya mallaka mai, ina yake? Makabira fa kenan. Ko da yayi kira sai ya ji shiru, domin babu mai ansa mai. Sai da ya kai bakin ƙofar makabira zai fita, sai ya ji daga cikin kunninsa ana ce mai, "Tasawau jami'a fama mukhbir wa matu jami'a wa mata al-khabar, fa ya sa'ili an unasi madaw, ama laka fima madaw mu'tabirun." Tasawau jami'a, duka an zamo ɗaya. Yanda an ka gina kabarin mai kuɗi, haka an ka gina na talaka. Yanda ake gina kabarin shugaban ƙasa, haka za a gina wanda yake ba ma kowa ba ne cikin Yamai. Yanda za a gina kabarin malami, haka za a gina na jahili. Yanda an ka gina kabarin mahaukaci, haka ake gina kabarin kowa. Tasawau jami'a.
Kowa ya zama daidai, fama mukhbir, ba mai iya ba da labari wurin. Jama'a, cikin kabari ana iya alfahari ne a ce ga kabarin sarki, ga kabarin wannan ba sarki ba, ga kabarin mai kuɗi. A'a, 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 daidai ne a binne mai kuɗi nan, a binne talaka nan, domin daidai ne. Tasawau jami'a, fama mukhbir wa matu jami'a wa mata alhabar. Su duka sun mutu, labarin su ya ƙare. Fa ya sa'ili an unasi madaw, ya kai mai zuwa kabari ka binne ƴan uwayenka, kai kenan bukoki. In an yi mutuwa kai ne gaba gaba za a je a binne gawa. Ba mun ce zuwa binne gawa bai da kyau ba ne, amma ka saurara abin da zai fito baya. Kai ne mai aza gawa a binne, kai ne mai wankan gawa, kai ne mai ɗinkewa, kai ne mai ɗinke likafani, kai ne mai gina rami. To ka gane yanda ka aza gawan baban wani, an ka je an ka binne, wata rana kai ma an aza gawanka a kai ka. Yanda ka gina ramin wani, kai ma haka da a gina naka. Yanda ka dinke likafanin wani, haka nan kai ma za a dinke maka. Idza hamalta ila al-qubur janaza fa'alam bi annaka ba'daha mahmulun. In ka aza gawa an ka je makabira, wallahi wata rana kai ma aza ka za a yi. Jama'a, yanda muka aza muka kai, wata rana haka da a aza mu, shikenan a kai mu, ya kare. Haka duniyan ta gada ta haka. Tasawu jami'a, fama mubir wa matu jami'an wa mata al-khabar. Ya kai mai tambaya, wa ga jama'a, amma laka fi ma madaw mu'tabirun, wannan da ka gani bai ishe ka wa'azi ba? Jama'a, ya ishe ka wa'azi. In kana so je makabira ka ga yanda an ka jera bayin Allah matattu sun mutu, wannan ya ishe ka wa'azi. Jama'a, Allah ƙara mana imani. In ji Annabi Muhammad, wai idan ɗan adam ya bar duniya, idan ɗan adam ya bar duniya, an ka zo an ka yi mai sutura. Dalilin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Nana Aisha, ya kwanta kan cinyar Nana Aisha. Nana Aisha tana wasa da manzon Allah, sai bacci ya ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan cinyar Nana Aisha. Nana Aisha sai hankalinta sai ya je lahira, tana ta tunani, sai ta fashe da kuka, hawaye ya ɗiga har huskar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tashi ya ce, "Aisha, lafiya?" Ta ce, "Na tuna da lahira ne." Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Aisha, kin iya ki gaya mini inda mutuwa ke da zafi?" Aisha ta ce, "Kwarai kuwa." Annabi ya ce, "Ina ne kika ga mutuwa na da tsanani?" Ta ce, "Ni a nawa gani na, inda mutuwa ke da tsanani, in ji Nana Aisha, yau a ce ga mai gida ya faɗi karab ya mutu, a yi mai sutura, a sa cikin adaka. Aisha ta ce inda mutuwa ke da tsanani, sai kaga in an ɗauki wannan mai gida, ga mata ga ɗiya ana ihu. Aisha ta ce kaga kowannen da ake yi ana kuka, yau uban ya rabu da su, ya bar gidansa, bai sake dawowa ila yawmal kiyamati. Aisha ta ce wallahi mutuwa na da zafi wurin. Annabi ce wallahi gaskiya ne, mutuwa na da tsanani. To Aisha, sai ina kuma? Ta ce inda ni nike gani, in an ɗauko mutum an kasa cikin ramin kabari, an ka ɗauko ƙasa an ka zuba ma bawan Allah, kowa ya tsaye bar shi, shi kadai zai kwana cikin kabarin nan, ba mata, ba laferu, ba shimfiɗa, ba tabarma, ba abokin fira, sai shi kadai, kowa ya watsa ya bar shi. Aisha ta ce babu shakka manzon Allah, nan ne mutuwa ke da tsanani. Annabi ya ce wallahi Aisha, zancen ki gaskiya ne. To banda inan kuma sai ina kuma zamu? Ta ce wallahi ni ban san sauran ba. Annabi ya ce to bari in gaya miki Aisha, inda mutuwa ke da tsanani yake da ban tsoro, sai ka ji an ce mutum ya bar duniya, she ya dace lokacin da ya bar duniya akwai zobe na alfahari na hannunsa, riga na alfarma na wuyansa, hulla alfarma na tare da shi, takalmi na alfarma na tare da shi. Annabi ya ce agogo na alfarma na tare da shi ne, bi ma'ana yana cikin suturansa. Annabi ya ce kin ga Aisha, yanzu za a zo a ɗebe hulla a ajiye, za a zo a cire agogon hannu a ajiye, za a zara zobe a ajiye, a zo a tuɓe babban riga a ajiye, a kuma cire shakwaran a jingine, a zo a cire wando a ajiye, ya saura daga shi shedan bante, a kuma zo a cire bante, ya saura tsirara haihuwar uwarsa. Annabi ya ce to mutuwa kenan Aisha. Wannan shi ake ce ma mutuwa, wannan shi ake ce ma mutuwa. Lokacin an ɗauke ka an ɗora bisa kan katakon wanka, za a yi maka wanka, kai da ke ma kanka wanka, yau za a yi maka wanka. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Kai ake ma wanka, kai za ka yi ma kanka wanka, ka shiga kara ka yi wanka, ka yi komai, yau kai za a yi ma wanka. Ranar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Nana Fatuma ya ba Sayyidina Aliyu aure, Annabi ya ce ma jama'a, in kun kare mata komai, ta yi wanka, ta yi shiri, ku gaya min.
Nana Fatuma, Nana Fatuma, da an ka kare, Annabi ya ce, "Kin kare?" "Eh." Sai ya ce, "To dubi karkashin gado, akwai adaka, ki jawo, kayan uwarki ke ciki, dama naki ne." Annabi ya ciro zani ya bata ta shirya. An ka kare, Annabi ya ce, "To a kai ta gidan miji." An kawo ta ɗakin Saidina Ali, tana zaune kan gado, sai miji ya shigo. Ina son ka gane ba ranar munna kamar a ce kayi aure an kawo maka sabuwar amarya budurwa. Ka san ango bai zama, sai ya je yawo unguwa wurin abokai, yana son sai dare ya ɗauke sannan ya shigo. To ranar munna kenan. Sayyidina Ali ya shigo ɗakin Fatuma, tana zaune. Da shigowar Sayyidina Ali, sai zo tarar da Nana Fatuma tana kuka. Sai na ce, "A Fatuma, lafiya?" Shuru. "Baki so na ne?" Shuru. "A'a, eh, auren ne da an kai ba da son ki ba, gaya mini." Ba komai, shuru. Yayi mata tambaya duka, tace bata tanka shi ba. Tace, "Babu shakka ina son ka, amma ka san abin da yasa da an ka gama komai baba ya ce mini in yi wanka, a yi mini wanka, bi ma'ana na je na yi wanka, ya nuna min zani, ni da kaina na ɗaura, kuma ni da kaina na yi tafiya da kaina na zo nan." Ta ce bayan na shigo cikin ɗaki sai na tuna yanda ni na yi wanka, sai na tuna wata rana ne za a yi mini wanka. Yanda na yi ma kaina sutura, sai na tuna wata rana za a yi min sutura ne. Na tuna yanda na yi tafiya da kaina na zo nan, wata rana aza ni za a yi a tafi da ni. Wallahi wannan abin shi yasa ni kuka. Dan adam kenan. Ka duba lokacin kana kwance kan katakon wanka, za a yi maka wanka, mai wanka ya juya ka yanda ya ga dama, yanda yake so. Ka ji wanda ke tafiya kan titi fa, yana tafiya yana haka, yana haka, yanda ya ga dama. To amma yau sai a juya ka haka, a wanke, a juya ka haka, a wanke, a zaunar da kai lagabe, baka san abin da kake ciki ba. Annabi ya ce, kaga in an maka wanka, a zo a naɗe ka cikin farin zanin nan. Annabi ya ce mutuwan kenan, a ɗauko ka a sa a yi maka sallah. Annabi ya ce ka san inda tashin hankali yake? In an ɗauko mutum an ka ajiye bakin gaɓar ramin kabari, kan ka shiga cikin kabarinka. Bakin gaba inda za a ajiye ka, sannan a ciro gawa, sa'an nan a sa cikin rami, a ɗora maka itatuwa, a lafkata maka ƙasa, don mu gudu mu barka. Wurin maganan yake, magana na wurin. Jama'a, mu gina kabari da kyau. Annabi ya ce da an riga an ajiye ka bakin rami, sai kabari ya ce maka, ya ibna Adama, ma garraka bi, alam ta'lam anni baitul fitina? Ɗan Adam, menene ya ruɗe ka daga bari na? Duniya an maka wa'azi, an karanta maka dokoki na Allah, ka kiya, baka san cewa ni gidan fitina bane. Duk fitinan da ke duniya ba wanda ya kai ni nan, nan ne gidan fitina. Ya ibn Adam, ana baitu zulma wal wahda, fa in kunta fi hayatika lillahi muti'a fa ana laka al-yawma rahma, wa in kunta asiya fa ana laka al-yawma niqma. Ya ibn Adam, ana alladhi man dakhalani muti'an kharaja masrura, wa man dakhalani asiya kharaja masbura. Ya ibn Adam, ɗan Adam, menene ya rudar da kai ka manta da ni? Menene ke rudar da ke kanwata? Menene ya rudar da ke kika manta da Allah? Kabari ke magana da ke, kabari na magana da kai, ya ce baka san ni gidan fitina bane. Ni ne gidan fitina, ni ne gidan duhu, ni ne gida na kaɗaita, ni ne yau in ka bi Allah yau, wallahi dan maka rahama, in ka saba wa Allah yau zan maka azaba. Kabari ya ce, ɗan Adam, baka san cewa ba ni ne gidan da in ka shige ni da rahama, gobe kiyama da ka fito kana jin daɗi, amma in ka shigo ni da azaba da azunubi da sabon Allah, da ka fito kana wayyo Allah, ya kaicona, ya nadama na, domin cikin kabari ne za a azabtar da kai, a yi maka mummunan azaba. Kabari ya ce maka, ni ne wanda in ka yi aikin Allah, ka bi dokoki na Allah, za ka iske rahama. Kabari ya ce, leƙa ka gani, ba komai ciki fes, ba shara, ba dauɗa, ba komai, hatta takarda ɗaya babu. Kabari ya ce, to babu shakka in ka shigo abin da ka gani, kai kai gammon kayanka ka zo, ba ni bane. In ka ga alheri da alherinka ka zo, in ka ga sharri kai kai kayan sharrin ka zo da shi. Ta haka kabari ya ce, duba, leƙa ka gani, kuma dole ka kwanta ciki. Ba shimfiɗa, ba tabarma, ka bar matanka ita kaɗai, gado mai ɗaukar mutane hudu, ita kaɗai za ta yi ta birgima, kai ko kana cikin ɗan wani rami, duk girman bai wuce haka ba, haka da kuɗinka, da gidanka, da motanka, da suturanka, duk gashi, girman ɗakinka kenan, kana kwance wurin. In Allah ya ga dama ya aiko da ba azaba ba ma, ba azaba kurum, Allah ya ce ka saura kwance kurum a ƙyale ka, azaba ne wurin.
Wallahi jama'a, kabari a ce ba azaba, a ƙyale ka kurun kwanci haka, kurun a tada kai da ranka, ga duhu, ga zafi, ga matsatsi, ka saura kwance kurun haka nan, ba azaban da ya kai haka. Balle daga cikin kabari ana iya aiko da macizai, domin akwai wani maciji yana da kai 70 cikin kabari yake, ga waɗanda suka saba wa Allah. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya gafarce mu ga baki ɗaya. To kaji abin da kabari ke gaya maka kenan, amma duk da wannan ɗan adam bai bin dokoki na Allah. Malam, karanto mana Suratul Abasa, aya na 16. Qutila al-insanu ma akfara.
قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره.
Qutila al-insan, qutila al-insan. Allah la'anci mutum wanda ke saba wa Allah. Ma akfarahu, menene yasa ka kafurci? Malam, menene ke sa ka kafurci ne? Ake karanta maka doka na Allah baka yadda. Me kake takama? Alfaharin me dan adam ke yi? Menene kake takama dan adam? Ko me kike takama? Alfaharin me kike yi gidan duniya? Ana wa'azi, ana kiranka, ana wa'azi, ana yi maka bayani, kana kiyawa. In ji Allah da kansa ke tambayanka, ma akfara, menene yasa ka kafurci? In ka dubi jikinka, kana taman kai zinariya ne, ko kana taman kai itace ne, ko dutse, ko ƙarfe? La, min ayi shay'in khalaqahu, min ayi shay khalaqa, da me Allah ya halice ka da kake tafiya ake kiran ka zo ka bi doka na Allah, kana kiyawa, kana ga wani takama, dan adam na takama. In ji Allah ce min nutfatin khalaqahu faqaddara. Digon mani, ka ji wai mani, ruwa mai ban kazanta, wanda kake ruwa mai ban kazanta mai wari, wanda yake ruwan mani in ya taba riganka ma bai sallah sai ka wanke. Ruwan mani in ya taba hannunka, wai ya Allah kazanta ne, sai ka wanke. To ruwa mai ban kazanta, wulakantaccen ruwan nan shine Allah ya hada ya kaga halittanka don ya nuna ma kai ba kowa ba ne. Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Kaga da kake can tsoka, tsoka gundumbuli kurun kake nan, Allah ya mallaka maka kunni, ya mallaka maka hanci, ya mallaka maka lebo, ya dan yago wani wuri, ya yi maka idanu, ya yaga nan baki, ya dan maka gemu, ya dan gyaggyara, ya yi maka hannu, ya yi maka ƙafafu. Ka gani shikenan, sai ya fito da kai duniya. Sai Allah ya ce ga duniyan nan na kuma yi maka komai, zo ka bi Allah, sai ka kiya. Allah na tambayanka min ayyi shay'in khalaqahu, da me ya halice ka da kake alfahari? Alfaharin me damu yi wa Allah? Tafiya ana takama, ana tunkoso, ana daga kai, me yanda menene, kafada na tashi sama, ana cewa dan adam zo ka bi Allah. A ai izala ne, mu ba mu gane ba, ai mu ba mu fahimci wa'azin su ba. Zo, menene kake takama? Kai maniyi ne, ruwa mai wari mai ban kazanta. In ji Sayyidina Ababakar, wai yana mamakin mutumin da farkonsa ruwa mai wari, ƙarshensa kuma mushe, amma yana alfahari. Farkonka ruwa mai wari, ƙarshen ka kai mushe ne, mushe sosai cikin kabari haka zaka zamo. To me ne alfaharinka? Min ayyi shay'in khalaka, min nutfatin khalaqahu faqaddara, thumma sabila yassara. Malam duba, idan an ka zo ranan da namiji zai haɗu da matansa, yayi sunna da ita, wannan ruwan nan da zai fito ruwa ɗaya ne fa, ɗigo nutfa. Shikenan, idan wannan ruwan ya ɗiga cikin mutuntakan mace, Allah subhanahu wa ta'ala da ikonsa sai ya kaddara wannan ɗigo na maniyi ɗaya sai ya zamo abin haihuwa. Yanzu kana cikin cikin mahaifa, maniyi ɗaya ɗil ya ƙare. Ana nan Allah na tarbiyyantar da kai har ya zo ya kai ranan da za ka fito cikin cikin mahaifa. In ji Allah ya ce fita ma, ka fito cikin ciki a haife ka, shaida shi ya ga dama tuku. Summa sabila yassara, hanyar fita ma shi ya sare maka. In Allah ya ga dama, sai wuya ya fito farjin mahaifiyanka ya matse wuyanka ka mutu. Allah sai ya ga dama haka. Ko in an zo a'a, sai an zo an fito da kai uwarka ta mutu, da kai da ta duk ku je lahira. Ko a'a, ganin daman Allah da ka fito ka mutu ka barta. Ko a'a, tun kana cikin ciki ka mutu. Summa sabila yassara, hanyar fitowa duniya Allah ya sare maka, ba kai ka zo ba, shi ya nuna ya gwada ga inda za a bi a fito da kai. Sai ka fito duniya, sai kana ma Allah tunkun tunkun tunkun. Summa amatahu, sai kuma ya kashe ka. Fa aqbarahu, kuma Allah ya bar an ka saka cikin kabari. In kana cikin kabarin kwance, in ji Allah ya ce summa iza sha'a ansharahu, sai in ya ga dama kuma ya tada kai. Jalla.
Sai in ya ga dama, in bai ga dama ba ka saura cikin kabari kenan. Sai in ya ga dama da a tada kai ka fito cikin kabari, kuma in ka fito kuma za ka je gurin Allah ya maka bincike. To jama'a, wanne ne na girman kai kuma duniya? Zo ka bi Allah sai kana kiyawa, zo ka bi da a mu ba mu yarda ba, sai Allah ya bar an ka binne ka, ya ga dama kuma ya abin ga, kuma cikin kabarin kuma za a yi maka tambaya, tambaya za a yi maka. Ba wai cewa kurun da ka riga ka kwanta kabari shikenan an ƙyale ka sai tashin alkiyama ba, a'a, ana zuba maka ƙasa, ana juyawa, mala'iku na tsaye kanka, ana binciken aikinka wanda ka aikata daga Yamai, sharri alkhairi, an fara binciken ka kenan. In ka dace ka dace, in baka dace ba baka dace ba. Sayyidina Usman ibn Affan ya ce, al-qabru awwal manzil min manazil al-akhirah, faman naja minhu fama ba'dahu aysar, wa man lam yunji fama ba'dahu ashadd minhu. Kabari farkon zango kenan, wanda ya dace cikin kabari to wanda ke gaba ma ka dace, wanda bai dace cikin kabari ba, abin da ke cikin kabari, abin da ke gaban kabari wallahi ya fi kabari tsanani. Azaban kabari wanda ke gaba a babu shakka ya fi na kabari tsanani. Kaga idan muka duba misali a cikin suratul Yasin, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa nufiha fi surin fa idza hum min al-ajdasi ila rabbihim.
فإذا نفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون.
قالوا يا ويلنا.
قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Kaga ana kwance cikin kabari, Allah subhanahu wa ta'ala yana son a sake tayar da mu halitta na biyu mu fito, bi ma'ana tashi na biyu. Wa nufiha fi sur fa idza hum min al-ajdasi ila rabbihim yansilun. Da an riga an busa ƙaho sai ka gan mu cikin kabari, ka gansu ana ta fitowa cikin kabari, ila rabbihim yansilun, ana gudu za a je gurin Allah, ana sauri za a je gurin Allah. Wannan lokacin da an riga an fito, watan mutum kafin ka wayi gari ka buɗe idanunka ga ka filin kiyama, baka iya gudu kuma. Kana tsaye gaban Allah tsirara, ba riga ba wando ba kaciya ba mulki ba iko. Wannan lokacin sai ka ga kahurai wayanda suka sha azaba cikin kabarin suna cewa, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, wayyo Allah kaiton mu, wane ne ya tayar da mu daga wurin kwancin mu? Ba kwana suke ba fa, ba bacci ba ne, azaba ne. Amma wanda suka hango daga nesa ya fi ƙarfin na cikin kabari ne, ta haka sai suka mai da na kabari watan wannan wasa ne, gara su koma ciki su ɓoye fiye da inda nasu. Man ba'athana min marqadina, wa ya tayar da mu daga wurin kwancin mu? Sai a ce musu hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Wannan azaba shine abin da aka yi muku magana kuka kiya. Masu wa'azi manzanni sun yi gaskiya, an gaya muku akwai azaban kabari, an nuna muku irin dokoki na Allah amma kun kiya. Allah ce manzanni sun yi gaskiya. Ka gani, wannan shine babu shakka kwanciyar kabari an tambaye ka. Malam ya ce muna law kunna idza mutuna turikna lakana mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'isna wa nus'alu kulluna an kulli shay'in. Law kunna idza mutna turikna, wallahi malam ya ce wai da a ce in mun mutu ƙyale mu za a yi, ba a tambayan ka komai, ba a ce maka komai, ba a binciken ka. Malam ya ce lakana mautu rahata kulli hayyin, wai da mutuwa hutun kowane mai rai ne. Jama'a, yau inda a ce tambayan kabari ba a tambayan ka, kwanciya za ka yi kamar yadda kake kwana cikin ɗaki, ventilator na bugun ka, ga shimfiɗa mai kyau ka kwanta. Jama'a, me da mu saura muna nema cikin Yamai kuma? Sai a je kurun a kwanta a huta saboda fitinan duniya kurun. Fitina, ga talauci, ga bashi, ga musiba, ga hasara, kaidiya bai zo ba, hatsi yayi tsada, abinci yayi menene, wahala kurun. In ka bi nan sanyi, ga zafi, ka rasa wayyo Allah ina da ka sa kanka, gara ka mutu kurun ka huta, inda a ce ba a tambayan kabari. Lakana mautu rahatan kulli hayy, walakinna idza mitna bu'isna wa nus'alu kulluna an kulli shay. Amma in mun mutu za a tada mu duka kuma a bincike mu duk baki ɗaya. In ka mutu a tada kai a yi maka bincike dalla dalla, Allah ya nuna maka cewa shi ne Allah. Zaka Allah ya ce a cikin suratul Hajji akan aya na 5, zalika bi anna Allah huwa
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما تدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
وأن الساعة.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ذلك jama'a ku gane أن الله هو الحق, Allah shine gaskiya, وأنه يحيي الموتى, Allah ke rayar da matattu, وأنه يحيي الموتى, Allah ke rayar da matattu, وأنه على كل شيء قدير, lalle Allah na da iko akan komai. وأن الساعة آتية لا ريب فيها, ku tabbatar tashi alkiyama na zuwa fa, babu shakka, babu kwankwanto. وأن الله يبعث من في القبور, Allah zai tayar da waɗanda ke cikin kabarinsu. Mutane an mutu sama da shekara 1000, ana kwance cikin kabari, rana ɗaya kurin Israfilu zai busa ƙaho, kabari ya tsage, kaga jama'a ana fitowa. To a gane ba mai yin haka nan sai Allah. Akwai wani sahabi, Imamu Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ce wa sahabbansa, bi ma'ana ya tara jama'a cikin wa'azi, sai ya ce: ألا أحدثكم بيومين وليلتين لم يسمع الخلائق بمثلهن؟ قالوا بلى. Kuna so in nuna muku yini biyu da dare biyu duk duniya ba wanda ya taɓa ganin su? Yini biyu da dare biyu in nuna muku duk duniya ba wanda ya san wannan rana? Sahabbai suka ce na'am, muna so a nuna mana. Sai ya ce yinin na farko, أول يوم يجيئك بشير من الله إما برضاه أو بسخطه. أول يوم يجيئك بشير, ranan farko, ranan da manzo zai zo maka. Wane ne manzo? Shine mala'ikan mutuwa. Kana kwance ɗaki kurun ka ji sallama, in ka leƙo kurun ga mala'ikan mutuwa ya shigo maka. A lokacin ya dace kana cikin bautar Allah ne ko kana cikin mugun aiki ne, imma bi ridahu aw bi sahati, wa imma kana cikin yadda Allah ko hushin Allah. Kaga idan mala'ikan mutuwa ya diro ma gabaki ɗaya, kaga ba wani batun cewa bari in je in shirya. A'a, ba shiryawa. Mala'ikan mutuwa ya zo ya tarar da kai kana nafila, ko kana wurin wa'azi, ko ka je wurin sadar da zumunci, ko a'a kana zaune ɗakinka kana karatun Qur'ani, mala'ikan mutuwa ya zo ya ɗauki ranka cikin wannan hali, alhamdulillah. Amma Allah kiyaye, mala'ikan mutuwa ya zo ya anshi ranka kana ɗakin karuwa, ko mala'ikan mutuwa ya anshi ranki kina wurin farka, kina ɗakin karuwanci, mala'ikan mutuwa ya sauko, ko mala'ikan mutuwa ya sauko kana gindin tombola, mala'ikan mutuwa ya sauko kana ɗakin giya, mala'ikan mutuwa ya sauko mutu da shi, da shi da ka tashi ranar tashin alkiyama. أول يوم يجيئك فيه بشير من الله, ranan da manzo zai zo maka, imma cikin rahama wa imma cikin azaba. Mala'ikan mutuwa muna roƙon Allah ya iske mu cikin wannan wuri haka. ويوم تقف فيه على ربك, ranan da da a zo a tsayar da kai gaban Allah, يقال لك, a ce da kai, خذ كتابك إما بيمينك أو بشمالك. Anshi takardanka imma da hannun dama wa imma da hannun hagu. Ka ji tsoron ranar. Wannan rana ba wanda ya san wannan rana. Ranan da mala'ikan mutuwa zai zo maka, da ranan da da a ce maka anshi takardanka imma hannun dama wa imma da hannun hagu. Wanda an ka bashi takardansa da hannun dama, malam kawo mana فأما من أوتي.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا.
فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Wanda an ka baiwa takardansa da hannun dama, da sannu da a yi mai bincike, bincike mai sauƙi. Ba wai ana nuna cewa in an baka takarda da hannun dama ka je aljanna ba ne, ba wai za ka ba ne, a'a, an baka takarda wannan ke nuna passportin ka yayi daidai, to amma an bincike ka, amma binciken mai sauƙi. Allah ka muna bincike mai sauƙi. To ranar da ka zo ka tsaya gaban Allah, a yi maka bincike, a ce anshi takarda imma hannun dama wa imma da hannun hagu, wannan shine yini biyu, lailataini, dare biyu. Yace أول يوم يدخل فيه الميت القبر, daren farkon da zaka kwana cikin kabari, ranan farko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Daren farko baka san yadda kabari yake ba. Daren farko ka je bakoncin lahira. Ranan da zaka cire cikin gidanka, a ce ka rasu da safe, an maka sutura, an je an binne ka da safe, Daren farkon nan, daren farko, daren farko cikin kabari, Imamu Anas ya ce to babu shakka ɗan adam duk inda yake bai san yanda wannan dare yake ba sai ran da ka kwanta ciki. Malam, ko bakonci ka je fa, bakonci ka je, ka bar gida ka je bakonci, daren farko kafin kai kwana sai ka daɗe kana juyayi. Balle ranan da zaka kwanta cikin kabari kai kaɗai, daren farko kenan. Inna lillah. Daren farko kai kaɗai, kana kwance cikin kabarinka kai kaɗai, ba kowa kusa da kai, sai gashi dare yayi, zaka kwana cikin kabari cikin wannan dare har garin Allah ya waye. Jama'a, ya za a yi a wannan rana? Kabari kuwa na da ban tsoro, kabari na da firgitarwa, domin in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ke da firgitarwa gidan duniya, Annabi ya ce wannan abin bai kai kabari ba. Ko menene ke da ban tsoro duniya, wallahi bai kai kabari ban tsoro ba. Jama'a, ko akwai abin da ya kai kabari ban tsoro? Duk duniya ko menene ke da firgitarwa, wallahi manzo Allah ce in ka dubi kabari, kabari na da firgitarwa, yana da shiga cikin zuciya, yana rikitar da mutum fiye da komai a gidan duniya. To ka tuna daren farko da za a naɗe ka, a kai ka cikin kabari, ka wayi gari cikin dare. Wa laila subhuha yawmal qiyama, wa lailatin subhuha yawmal qiyama. Da dare, kamar misalin dare, wannan dare in garin Allah ya waye, tashin alkiyama. Kana kwance kana tunane menene zai faru, me za mu kare gaban Allah. Jama'a, a ji wannan tsoro. Ibnu Adam, ya Ibnu Adam, he ya ku ɗiyan Adam, almautu takshifu asrarakum wal qiyama tablu ahbarakum, fa idza aznabta dhanban saghira fala tanzur ila sigharihi, walakin unzur ila man asaita, fa innaka la tadri bi ayyi dhanbin aghdabtahu. Ya Ibnu Adam, ya ku ɗiyan Adam, in ji malam Allah ya ce mana, almautu takshifu asrarakum, mutuwa sai ta tona asirin mu. Mutuwa, ba abin da ke da tonan asiri duniya kamar mutuwa. Mutum ya rasu, alhaji ne, ga gida, ga motoci, ga shago, ga kanti, ga komai nashi ne. To mutuwa ne zai iya tona asiri, kayan nashi ne ko na bashi ne, ba wanda zai tona wannan asiri sai mutuwa. Sai ka ga ga motoci alhaji ya tara, ga gidaje ya gina, ga wurin kaya, shago kaya ya cika laptop, da ya riga ya rasu sai ka ga jama'a na zuwa. To wallahi ni da alhaji akwai harka tsakanin mu miliyan 10. La ilaha illallah. A lokacin ko ba wanda ya san ana bin ka miliyan 10. Wannan gida dama jingina ne, kuɗi na ne ya shiga. To motan dama ina bin shi bashin jaka 500. Almautu takshifu asrarakum. Mutuwa ta tona asirin mu jama'a. Ko me muke yi a ɓoye, ko me kake tafiya kake takama, ba abin da zai tona maka asiri sai mutuwa. Kana nan tare a can cikin jikinka akwai wani illa, wannan illa duk duniya ba wanda ya san shi. Wallahi ranar da za a yi maka wanka, mai wanka sai ya tone illan da kake ɓoyewa ba wanda ya sani. To ranar mutuwa zai tona maka asiri. Hausawa suka ce mutuwa, mutuwa mai tonan asiri. Babu shakka ya tona asirin mu kuwa. Duk inda muke nan sai mutuwa ta tona asirin mu. Ana ganin darajanka, ranar da ka mutu sai ka ga wani ya tsaya cikin jama'a. To jama'a, wanda ke bin alhaji bashi, to shi kenan, mai shi ya faɗa, magada za su biya, shi kenan. Sai ka ga jama'a sun kai 100, wani zo ina bin shi jaka 20, jaka 30, jaka 100, jaka 10, jaka kaza, jaka kaza. Kafin a duba ana bin ka bashin miliyon, amma lokacin da kake cikin rayuwa ba wanda ya san haka. Wannan shi ne tonan asirin duniya, babban tonan asiri, domin wannan tonan asiri ne tsakaninka da kai da jama'a. Sa'an nan babban tonan asiri, wal qiyamati tablu ahbarakum. Sa'annan da ka zo tonan asiri tsakaninka da Allah, nan na duniya kenan. Sa'annan ka zo tsakaninka da kai da Allah, ranar Allah zai ce, bawa na cikin jama'a, ka yi abu kaza, rana kaza, ka sha giya, ka yi zina, ka bi nan, ka bar matan aure, ka je wurin karuwai, kin bar mijinki, kin je wurin farka, ka bar gida, gindin tambola, kana tsaye filin jama'a, ba taron haji ba ne, duk duniya ne da mutane da aljannai da mala'iku da annabawa da shaihannai da gausuna da kutubuna, duk mu haɗu wuri ɗaya. Ranar Allah zai fitar da kai cikin jama'a, kuma da ka tashi kowa sai ya ganka, duk duniya an ganka. Ba irin wannan taro wani bai san wani ya zo ba, da an riga an ce ina wane, kamar mimbari ne, ga kayan sama, kowa ya ganka, wane gashi yayi abu kaza, yayi abu kaza, yayi abu kaza, mala'iku ku kai shi wuta, shikenan an wuce da kai, kowa ya ganka ka shiga wuta.
Ba wai a ɓoye za a yi abin lungu kowa bai sani ba ne, a'a, fili ne. Allah ya ce wal qiyamati tablu ahbarakum, kiyama sai ya tona asirin mu, ranar Allah zai ba kowa labari. Yawma tubula sara'irun.
يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر.
Yawma tubula sara'irun, ranar tonon asiri. Ka je ka shige lungu kayi ba a ganka ba, Allah ya ganka yana jiranka. Kin bar gida kin je can wani wuri kin yi lalata ba a ganki ba, Allah na gani. Yawma tubula sara'irun, ranan da za a tona asirin bayi. Fama lahu min quwwatin wala nasir, ranan ba mai wani ƙarfi ba mai taimakon ka wurin Allah. Ta haka malam ya ce mana idza adinabta zamban saghira fala tanzur ila sigharihi walakin unzur ila man asaita. In kai sabon Allah kankani, kada ka ce kai ai wannan babu komai, a wannan ai babu komai. A'a, dubi girman wanda ka saba ma shine Allah. In zunubin kankani ne, to dubi girman wanda ka saba ma shine Allah. Yau an samu suna cewa wani yau ya ɗauki kaman tambola, wai ba komai ba ne wannan. To ai wannan dan yankawa ko na je na tsaya gindin daki haka da rana na mika kuɗi kuro an ka ban nasa tikitin aljuhuna in daga Faransa in jan doki ya ci ni ma na tashi kenan. Subhanallah. Malam ya ce idza azinabta zamban saghira, idan dan adam kai sabon Allah kankani, to fala tanzur ila sigari, bari duban kankantar laifinka, ka dubi girman wanda ka saba mai shine Allah. Domin me? Fa innaka la tadri bi ayyi zambin agdabtahu, daga cikin laifin baka san wanda Allah zai yi hushi da kai ba. Kana kallo yayi kankani, watakila da kankanin Allah zai riƙe ka. Zaka jama'a me ya kamace mu? Ikhsha لربك في الصلاة الطويلة واذكر وقوفك للحساب ذليلا، أتل البكاء على الذنوب فربما كان البكاء على النجاة سبيلا، واذكر نزولك للجوف القبر مظلمة للدود صرتا به إذا مأكولا. اخشى اخشى لربك في الصلاة الطويلة. Jama'a, ga abin da zai bari mu samu tsira, mu yawaita yin sallah cikin dare, sallah mai tsawo, mu yawaita tsoron Allah, mu yawaita yin kuka, mu yawaita yin natsuwa. Sa'annan ɗan adam, wazkur wuqufika lil hisabi zalila. Tuna ranar da zaka zo gaban Allah an ɗaure ka zalila, baka da ƙarfi, baka da iko. Wazkur wuqufika lil hisabi zalila. Jama'a, mu tuna fa ranar da za mu zo gaban Allah zalila, wulaƙantattu. Muna tsaye gaban Allah, baka da bakin magana, bakinka na makarkata, jikinka ya mutu, mala'iku na kewaye da kai. Malam ya ce tuna da ranar da za a zo ga kai gaban Allah zalilan, wulaƙantacce. Malam ya ce atilil buka'a ala zunub, mu yawaita kuka kan zunubin mu, fa rubbama kana al buka'u ala najati sabila, wataƙila kukan ya zama dalilin samun tsiran mu ranar tashin alkiyama. Amma fa wazkur lin nuzulika jawfil qabr muslima, tuna da ranar da za a saka cikin kabari, cikin duhun kabari, liddudi sirta bihi idan ma'akula, ka zama abincin tsutsa su cinye ka su lashe ka. Ibnu Adam, Ibnu Adam, dan Adam, duba ƙarshe na ni da kai. Mu ji tsoron Allah, ku bar mu koma ga Allah, ku bar mu bi dokoki na Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha anin nari wa udkhila al janna faqad faza, wa mal hayatid dunya illa mata'ul gurur, illa mata'ul gurur. Jama'a, Allah ya gafarce mu gabaki ɗaya. Wannan wa'azina kenan da ne muku na ban kwana. In Allah ya kaddara za mu sake haɗuwa irin wannan wuri mai albarka, insha Allah za mu haɗu. In Allah ya ce dama wannan wa'azi na ban kwana, ban kwanan kenan, to ina roƙon Allah mu da ku duk mu haɗu gaban Allah ranar tashin alkiyama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum ila liqa'il akhir insha Allah.